أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina son mu duba wannan aya da malam ya karanta mana saboda mu samu waɗansu fa'idodi. Wannan zai nuna mana matsayin masu tashi cikin dare, masu tashi cikin dare suna nafila, da irin sakayyan da Allah zai musu. Allah ce: أمن هو قانت, shi wannan da ke da, in an ce qanitun, al-khushu'u fi salah, wanda ke samun natsuwa a cikin sallah. Muna son ko ana son idan mutum kana cikin sallah, abin da ake so shine natsuwa, al-khushu. Sai sa Allah ce: أمن هو قانت آناء الليل, shin wannan da ke da natsuwa sa'o'in dare, ساجدا وقائما, yana sujjada yana kuma tsayuwa, kenan yana sallah cikin dare. Me yasa yake yin haka? يحذر الآخرة, saboda yana tsoron ranar tashin alkiyama. ويرجو رحمة ربه, yana kuma ƙaunan samun rahaman ubangijinsa Allah. Wanda ya san in ya tashi cikin dare yayi nafila, ga abin da Allah zai bashi, ga irin darajar da zai samu, ya zamo daidai ga wanda bai nafila cikin dare? Matsayinsu ba ɗaya ba ne. Sai sa Allah ce: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Shin wanda ya san cewa in na tashi cikin dare ga abin da Allah zai bani, ga irin lada da zan samu, ya zamo daidai ga wanda bai san wannan ba? Sai sa Allah ce: إنما يتذكر أولو الألباب. Allah ce ba kowa ake ma irin wannan magana ba, ba kuma kowa ke wa'aztuwa da irin wannan maganan ba. In ji Allah ce sai masu hankali. يحذر الآخرة, yana tsoron kiyamansa. Jama'a, babu shakka wajibi ne kowanne ɗaya daga cikin mu ka rinka tsoron haɗuwanka da Allah. Yaya za mu ƙare gaban Allah? Yaya Allah zai yi da mu? Wannan dole ne kowane mutum ka tashi ka rinka bari gabanka na faɗuwa game da irin wannan ababa. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana da kyau a samu bawan Allah bainal muhafatai, tsakanin ababa guda biyu. Kullum in ka tashi, bar ababa guda biyu su rinka tsoratar da kai. Shine ababen da kai, saƙon Allah da kai, da irin ababen da kai, baka san yadda Allah zai yi da su ba. Sa'annan aikin da za ka yi nan gaba, baka san yadda za ka ƙare gaban Allah ba. Wa'anga ababa kowane lokaci ya kamata bawan Allah ka rinka tsoron haka. Yasa Allah ya ce يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه, yana tsoron haɗuwansa da Allah kuma yana ƙaunan ya samu rahaman Allah. To in ka duba waɗanda halin annabawa ne, su annabawa kowane lokaci suna tsakanin tsoro da ƙauna. Haka ake son mutum a same ka tsoro da kuma ƙauna. Babi ma in ka zo wurin addu'a, idan kai addu'a ka ƙare, abin da yake wajibi ne ka tabbatar Allah ya iya ya karɓi addu'an, Allah kuma ya iya ba zai karɓi addu'anka ba. To sai sa wannan abin yana bari kowane lokaci sai a samu bawa Allah yana bautan Allah. Sai sa Allah ya magana, Allah ce: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Irin wannan yana iya barin mutum mu rinka rigangantun juna wurin aikin alkhairi. ويدعوننا, kuma suna yin addu'a, suna kiran Allah, رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين, kuma suka kasance suna da masu natsuwa, suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce: shin kuna so in nuna muku ƙofofin alkhairi, abin da in kuka yi za ku samu alkhairinsa? Kamar mun cewa Annabi, eh, muna so. Sai ce: الصوم. Ya ce kun ga azumi garkuwa ne. Gashi nan kuma muna cikin watan azumi. Azumi garkuwa ne mai yiwuwa ne bayan Ramadan akwai azumi ranar Litinin, akwai azumi ranar Alhamis. Wasadaka, jama'a, yin sadaka, tutfi'ul khati'a, yana kashe duk wani kurakurai da kake yi. Yin sadaka yana share kurakurai. Sakanan kuma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, was-salatu rajul fi jawfil layl. Sa'annan da sallar da mutum da ka rinka yi cikin tsakiyar dare. Wa'anga ababa guda uku suna bari mutum ka samu alkhairi duniya da kiyama. Jama'a, yin azumi ba shi Ramadana kaɗai ba, ranar Litinin da ranar Alhamis.
Jama'a, da yin sadaka, kuma sadaka ba wai da yawa ba, duk iyakacin gwargwadon abin da Allah ya huwace ma, ka ɗauka ka bayar sadaka. Sadakan yana share laifi kamar yadda wuta ke kashe wuta, ke kashe ruwa, kamar yadda ruwa yake kashe wuta, haka nan ne sadaka yake share zunubi. To haka nan ne kuma tashi cikin dare kana nafila yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai ƙara maka daraja, ya ƙara maka ɗaukaka. Da manzon Allah ya karanci wannan, ya yi mana wannan bayani, sai ce tatajafa junubuhum anil madaji, wa'annan da sansaninsu ke cira ya bar shimfiɗa, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Bayan sun gama addu'ansu ko suka gama nafila, za a same su yad'una rabbahum, suna addu'a, suna kiran ubangijinsu Allah, khawfan, kan suna tsoron haɗuwa da shi, wa tama'an, suna kuma kwaɗan samun rahaman Allah. Abin da ake so gabawan Allah kenan, a same ka khawfan wa tama'a, kana tsoron haɗuwa da Allah kuma kana kwaɗan samun rahaman Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya ciyar da mu na arziki, jama'a, mu rinka ciyarwa iyakacin gwargwado. Watan Ramadan wata ne na kyauta, wata ne na alkhairi, wata ne da bayin Allah ya kamata mu yalwata wa juna, mu bar abinci, ruwan sha, ko lamurji, ko akwado, ko koko, ko kosai, iyakacin gwargwadon abin da Allah ya huwace ma. Kaka yadda Ramadana ya wuce baka taimaka ma wani bawan Allah ba. Ina fata muna fahimta ko? To shi yasa an ka ce daga irin abin da Allah ya ba su yunfiqun, fala ta'lamu an-nafsu ma ukhfiya lahum, ba wani mutum da ya san abin da Allah ya adana mai. Ina fata min qurrati a'yunin, daga sanyin idanunsa, jaza'an, sakayya ne, bima kanu ya'maluna. Mu duka da muke zo nan, me Allah ya tanada ba wanda ya sani. Abinda Allah ya maka shirinsa, idan ka zo gobe kiyama zai baka, akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani. Yasa an ka ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wa'annan da suka san idan muka tashi muka yi nafila ko muka yi azumi ko muka ba da sadaka, ga irin ladan da Allah zai ba mu, ba za su zamo daidai da waɗanda ba su san darajar abin da suke yi ba? Amma Allah ce innama yatazakkaru ulul albab, masu hankali su ake wannan magana. Allah sa muna cikin mutane masu hankali. Ragowar abin da ya san za mu yi magana a kai, jama'a, shine fadlul qiyamul layl. Mu mai da hankali fadala. Wallahi tashin dare akwai fadala mai yawa ciki. Samari, kada kai wasa. Wallahi ko da raka'a biyu ne, idan ka je ka gama yawace yawacenka, za ka zo ka kwanta, yi ƙoƙari kan ka yi bacci ka yi alwala, samu raka'a biyu, ka yi nafila raka'a biyu. In ka ƙare ka yi addu'o'i, sa'an nan ka hau kan gado ka kwanta. Sai yasa idan muka duba za mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya fito daga Aba Huraira. Aba Huraira ce annahu afdalus sala ba'da al-maktuba. Kaga muna da azafar, muna da la'asar, muna da magarba, muna da lisha, muna da sallan asuba. To nafila shine mafificin sallah bayan farilla, ma'ana bayan farilla, bayan azafar, la'asar, magruba, lisha, to nafila shine mafificin sallah da mutum da kai. Sai sa inji Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa fadalan sallan dare kaman fadalan mutum ka ba da sadaka a bayyane ko da wanda ya ba da sadaka a ɓoye. Ba mai na misali shine sallan dare a lokacin da kowa ya kwanta, gari ya yi shuru, mai mata na wurin matansa, balma da ka samu ya shiga yawon duniya. To sai ka tashi ka yi alwala, ka samu nafila raka'a biyu, fadalanka kaman fadalan sadaka ne a bayyane da sadaka ne a ɓoye. Kenan sallan dare ibada ne na ɓoye, domin wannan lokacin babu riyawu daga ciki, ba wanda ya ganka, ba wanda ya san ma kana yi. Sai sa Annabi ya ce mu rinka yin sallah a cikin dare. Sai sa za ka samu magabata suna watan tahajjudi har su ɓoye addu'arsu, wani ma bai jin mamuryarsu. Wallahi suna tashi cikin dare suna tahajjudi, suna addu'a. Ko kana kusa da mai shi, wallahi mai shi bai sani cewa yana addu'a, saboda tsananin ɓoyewa, saboda wannan shi sirri ne tsakanin bawa da mutum.
Jama'a, mutanen magabata ana iya samun mutum shi da matansa fa suna kwance kan gado ɗaya. Wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah har ya zo yana kuka, mata na tare da shi, wallahi ba ta san mijinta yana kuka ba, saboda yana ɓoye wannan abin, sirri ne tsakaninsa da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ina fata muna fahimta. To shine wannan, shine nafila cikin dare. Kuma abin da yasa nafila cikin dare yake da lada, wani abu ne da ke da nauyi ga zuciya. Ga bacci, ka je ka yawata da rana, kayan aiki, ga wahalar gari, kuma ka zo da daddare za ka kwanta har ka kau kan shimfiɗa, kuma sha ce wai ka tashi ka zo ka yi nafila cikin dare. Abu ne wanda yake akwai nauyi, ba kowa ke iya yin haka ba. She bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su, waɗanda Allah ya zaɓa su ke iya tashi cikin dare suna sallah. Fa innal laila mahallun nawm warraha. Kaga cikin dare lokacin kwanciya ne da hutu min ta'abin nahar, saboda gajiyar da kai da rana. Amma duk da haka nan sai ka bar baicin ka karkata zuwa ga zuciyanka kana jihadi. To wannan babu jihadi mai girma kamar wannan. Idan mutum ya riga ya kwanta kuma a ce ya tashi cikin dare yana nafila, babban jihadi ne. Sai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya karanta mana, kuma ana so idan mutum ka tashi cikin dare za ka yi nafila, to abin da ake so shine ya zama da ka rinka karanta Alkur'ani ɗaya bayan ɗaya. Kana karantawa ɗaya bayan ɗaya, kaka ce ai domin babu kowa. Dangane da haka za ka karanta Alkur'ani yadda ka ga dama. Idan an ka haka ba za ka samu ladan ba. Shi yasa an ka ce warattalil Qur'ana tartilan, ka karanta Alkur'ani da sauti mai kyau, ko da raka'a biyu ne bawan Allah za ka yi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mana waɗanda suke tashi cikin dare, sai Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji, sansanin su na cira ya bar shimfiɗa. Aba Darda'i, sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan wannan aya sai ce zai iya nuna mutane aljanna. Shan ka tambaye shi su wane ne mutanen aljanna, sai ce ku dubi wannan aya da Allah ya magana, tatajafa junubuhum anil madaji, sansaninsu na cira ya bar shimfiɗa. Shi ya kawo misali, ya ce mutumin da ke da mace mai kyau, ga ɗaki mai kyau, ga shimfiɗa mai kyau mai laushi, ga mace kuma mai kyau tana kwance kusa da shi, kuma misali ana hadari kuma cikin dare ga sanyi, amma duk da haka nan fa yaqumul layl, sai ya manta da matan nan, ya manta da gado mai laushi, ya tashi yayi nafila raka'a biyu. Aba Darda ya ce ba kowa ke yin haka ba, alama ne na mutanen aljanna. Muna fata Allah ka sa muna daga cikin su. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayan sun yi nafila cikin dare, abin da Allah ya ba su suna kuma ciyarwa. Ka gani idan muka zo ranar tashin alkiyama, in ji Alhassan al-Basri, bayan an riga an sa mutum rami, an bisa mutum, an kare, an watse, yanzu Allah zai magana da kai. Allah ce abdi aina ma jama'ata min almal, bawa na ina abin da ka tara na arziki, ka gina gidaje, ka sai motoci, ka tara sutura, ka yi kaza, ka yi kaza, abin nan da na baka ina suke? Shi bawan Allah ce jama'atu wa taraktu, wallahi na tara amma na bar su. To ka bar su duniya, to da me ka zo yau? Alhali baka zo da komai lahira ba. Arzikin da ka samu nan ka wadatar da su ya ƙare, baka taimaka ma kowa ba, baka yi aikin alkhairi ba. Kuma Allah ya baka arzikin ne don ka yi aikin alheri ka samu aljanna ranar tashin alkiyama. Abinda mutum za ka ɗauka ka bayar sadaka shine abinda za ka tarar a wurin Allah a ranar tashin alkiyama. Amma jama'a, wanda muka ci da wanda muka sa sutura namu ne, wannan ya ƙare. Amma wanda za mu tarar da mu aika a wurin Allah shine abinda za mu zo mu tarar, shine yin sadaka da makamantan haka. Alhassan al-Basri sai ya kawo misali a ayar da ke cikin Suratul Hashr: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa litanzuru nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya jama'an da muka yi imani, ittaqullah. In an ce attaqwa shine musa makari tsakaninmu da azabar Allah. Domin in ana cewa attaqwa, abinda da ka sa shi zamo shamaki tsakaninka da kai da azabar Allah. Sai sa sai ce taqullah, Mu duka jama'a mu ƙara tsoron Allah. Bayan haka, kowane ɗaya daga cikinmu a wannan makaranta a yau, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad. Dan Allah kowa ya zauna ya tambaye kansa, me ka gabatar don gobe lahira? Don Allah tambaye kanka, wani aikin alheri kai